Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Mubina da Muwadda suka dawo daga makaranta, inda ta haɗu kuma da Na'im, inda ya ce ta kawo mishi kayan shi bayan ya gama zaginta. Bayan ta kawo mishi ya karɓa ya wuce mashayarsu. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. ‘Yan boys, ashe jiya ka kwana a gidan Mama Adalu, in ji abokin shi Garus. Tsaki ya taɓe bakin shi ya ce, ito, ka san mu ma muna da yaron Mama Adalu, shi yasa suka sake ni. Shedanin abokan shi ne suka iso gurin. Duguja tare da Fine Boy sai jijiya, kana ganin su kaga tantiran 'yan daba. Miƙa mishi kuɗi suka yi, ya buɗe musu leda suka ɗauki wiwi. A hankali dabar ta cika, baka jin komai sai warin wiwi. Ana yi ana shewa. Amma banda Na'im, wanda ko leda zai shanye ba zai taɓa buguwa ba, sai ya kora da kwalbar totalin. Sam shi wiwi ba ta bugar da shi. Koma gefe ya lissafa kuɗin da yake hannun shi, ya ga babu 7,000. Tabbas ya yi kyauta da wasu, shi ma ya taɓa wasu. Barin gurin ya nufi gida. Hajja na kwance a doguwar kujera a falo, ya shige ya barta. Banka da inda take ajiye kuɗin ta ya ƙirga 7,000 ya ɗiba abin shi. Ya maida komai ya rufe, sannan ya bar ɗakin. Da gidan ya nufi inda ogan shi yake. Yana zuwa ya samu ogan da bako tsayawa ya daga waje. Ogan ya ce, yawwa, ga Mali nan ya zo. Ya ƙware a datse na'ura, shi zai dace ya yi aikin shigo mana da kaya. Cikin takun 'yan jagaliya, hannu a buɗe, ana yi ana landin, ga wani uban tatu da aka zana na Mali. Yana zuƙar mandula, ƙaton hulan wuyan shi ya tara. Ga sarƙoƙi kamar wani kare, kunnen shi a huje, ga hannu ya saka wata belt mai ɗauke da kaca. Gashin da aka kitse kuwa an raba shi gida biyu, an yi tuntuwa tsakiya. Murmushi bakon ya sannan ya ce, Chris, a ina ka samo ɗan Jamaika? Wallahi yayi, zauna mu yi magana. Zama ya sannan mutumin ya shiga mishi bayani inda za su da aikin da zai masa. Yana gama bayani, miƙewa Na'im ya cikin jagaliyanci ya ciro gilas ɗin shi ya manna a idon shi ya ce, wani irin aiki za ku yi idan na datse na'ura a cikin Nico Hotel? Fashi da makami. Tsuke fuskar shi ya wadda ta kara mishi kyau, ya saka hannun shi a aljihun shi ya fito da kuɗin da ya zo biyan kayan mayan. Ya ajiye a gaban ogan shi. Juyawa ya zai bar ɗakin, ya ji saukan muryar bakon ogan nashi yana cewa, kana da burin zama shahararren mai safarar ƙwayoyi a duniya, sannan kana da burin zama attajirin da babu irin shi a duniya. Kana ƙaunar kakarka Hajja, sai ta fagen soyayya baka da wacce taimaka. To na ji, kar ka manta sun mai da kai saniyar ware ne. Idan ba kakarka ba, babu wanda yake shiga rayuwarka. Amma kana da zaɓi, sannan kana da burin zama. Cak ya tsaya, abin da ya fara tambayar kanshi, shin wani irin buri ne da ni haka wanda yake shirin kawo min nakasu? Ina da buri, tabbas ina da shi, amma ba ta hanyar fashi da makami ba. Banza ya da su ya ci gaba da tafiyar shi. Tabbas baka da shauki a kansu, amma me yasa ka tsani jin wani yana maganar rashin ɗa'a a kanta? Kaga malam, na san komai a kanka. Ka haɗa hannu da ni zaka ji daɗin ka. A fusace ya juya ya kan mutumin, mika mishi wayar hannun shi yayi. Hotonta ya fito tar. Cak ya tsaya ƙura musu ido yayi cikin jin haushi ya ce, kar wani abu ya samu kakata, kuma ita wannan yarinyar gidanmu ce, idan wani abu ya same su. Jan sarƙar wuyan shi yayi cikin jagaliyanci ya ci gaba da cewa, wallahi zan farka cikin mutum tsaf. Yana wuci yake maganar. Sakin kwalar rigar mutumin yayi cikin cin magani ya ce, ina taswirar take? Da kyau, namijin duniya. Gashi a cikin laptop ɗina, ka ɓoye shauƙinka. Ba da shauƙi akan kowa sama da harƙallata. Miƙa mishi kwamfutar mutumin ya shiga kallon yanayin ginin hotel ɗin. Cikin hotel ɗin har inda ya dace a datse shi. Yana gama gani ya ce, ta yaya zan shiga hotel ɗin? Kuma kana ganin babu matsala? Ba matsala, ka shirya, gobe za mu tafi. Sallama ya ce, barka dai madam. Ya gida, ya aiki? Alhamdulillah Mansur, ya naka aikin? Kanta ba dan kwali ta fito daga ɗakin ta ta kura mishi ido, ko kifta ba ta yi. Murmushi ta saka mishi ta ce, hero.
Daga shanyen idanuwan shi ya kafe ta da su, ta yi kyau cikin shigar baƙaƙen kaya. Wando tirikwata da baƙar riga sun mata kyau kuma sun dace da farar fatar ta. Can ƙasan makoshinsa ya amsa, "Na'am Madura, ya gida? Yau baki tafi aiki ba ne?" Rausa da kanta ta yi cikin jin daɗi ta ce, "I, yau na shaƙi ƙura ne lokacin da zan kai maka breakfast, kuma ka san me asma ba a son ya shaƙi ƙura." "Hakan ne, Allah ya baki lafiya. Ki kiyaye please. Idan da hali ki farka min abincin, zan aiko ƙofar Kasim sai ya amsan min." Sun koyar da kanta tai tana wasa da zoben hannunta. Za ta yi magana maman ta ce, "A'a Mansur, tunda tana son kawo maka ka bar shi, za ta na kawo maka ko Madu." Kallon uwarta ta yi tana juyar da ƙwayar idonta, wanda har sai da kumatunta ya lotsa har ya fito da kwalliyar da ta yi. "Ok madam, hakan ma yayi, zan wuce." Da sauri Madu ta shige ɗakinta ta sanyo a baya da mayafi, ta fito kicin ta shiga ta ɗauko basket ɗin abincin rana. Kura mata ido yana son gano abin da yasa take mishi irin wannan hidimar. "Ke mu wadda dan warki waye a cikin ku ya sace min kuɗi na har 7,000 aka bankaɗe min a dakata? Kin zo nan da manyan idanuwanki irin na mujiya. Zo ki min bayani," in ji kaka. "Wanke-wanke nake yi idan aikin Bilkisu ne, amma saboda jin daɗi ta ƙi aka ce mu bi na ta yi, ta ce wallahi ba za ta yi ba, kuma idan ta to ba makawa babu wanda zai ci ko ɗigon abinci a gidan. Shine na shiga na cire uniform ɗin islamiyya ta, na shiga kicin tare da kwaso wanke-wanken. Gabanta na je na raba gefe na tsaya, to me zan ce? Cikin jin haushin na ki magana ta samu tsakiyar kaina ta zabga mun kusa, wato rankwashi. Dan ubanki, ina magana kin yi min banza? Kai Hajja, yaushe kika basu ma suka shiga ɗakin ki? Ke kanki kin san babu wanda zai miki wannan aikin idan ba Na'im ba. Kawai kina fakewa da guzuma kina harbin karsana. Idan zaki yi matse mu wadda bata san inda kike ajiye kuɗin ki ba, shine dan mugunta zaki fanci haushin ki akan ta. Mai kishi ya wuce ɗakin ki kawai, ki rabu da Hajja. Wanke wanke idan Bilkisu ba za ta yi ba, a bar abincin kar a dafa. In ji Nimra kenan. Ke Nimra, ba na son shegantaka da sharri, yaushe na mai shigo gidan nan da zai ɗiban min kuɗi? Kar ki manta shine dolen ki, su ba dolen ki ba ne. Hajja kaka kenan, ai wannan gidan ba ni da gadon kowa dan ni yar mace ce. Ki yi tunani a kanta, ita yar namiji ce, kuma meye na bata lokaci na da damammiyar tsohuwa irin ki? Ni ba ni da wani lokacin ki. Ke Nimra, kin ci gidanku, ni ce damammiya ma? Yi mana, idan ba damammiya ba waye zai ware jikokin shi idan ba irin ki ba? Idan zuciya Hajja ta yi dubu to tabbas ta ɓaci. Wace ta Nimra ta yi abinta irin bata san ranta ya ɓaci ɗin nan ba. Ni kuwa ɗakin mu na koma na fashe da kuka. Haka ne kuka kamar raina zai fita, ga ciwo da kaina ya fara. Duba akwatina ne na ga magani, na ɗauka na sha sannan na kwanta. Shikenan, amma ba zan kwana a garin Abuja ba. Ina gama muku aiki zan dawo, in ji Bob Marley. Duk yanda ka ce, gobe Juma'a kuma goben za mu yi. Bai kuma cewa kala ba ya bar gidan. Yana fita bakon ya fashe da dariya ya kalli ogan Bob Marley ya ce, "Na ji daɗin aiki da yaronka, zan kuma saka mishi da babbar kyauta. Dan Allah idan bai baka matsala ba kar ka jefa shi cikin matsala." Miƙewa mutumin ya yi bar gidan, duk sai jikin ogan Na'im ya yi sanyi. Shigowa gidan ya yi yana irin tafiyar da ya safa tare da tuma tsalle alamar duniyar ta yi mishi ɓarar gyaɗa. Yana waƙar Bob Marley. Da wannan waƙar ya shiga gidan cike da baƙin ciki, na lumshe idanuwa na. Na ce, "Kai jama'a, Allah ka shirya mana." Yanzu da imu abin da kai ka kyauta a kanka kenan, ka shiga ɗaki na ka kwasar min kuɗi kuma baka faɗa min ba. I, na ɗauka Hajja kaka, 7,000 na ɗauka, kuma yadda kika sani a gaba kina yi wa tsakar gida, so kike matan gidan nan su yi mana dariya ko? Mu je daga ciki. Suna shiga ya barbale ta da masifa har da ce mata shi kam tunda dan ya ɗauki kuɗinta take mishi faɗa, bari ya shiga duniya kowa ya huta. Na Allah ka rufa min asiri, ba zan kuma yi maka faɗa ba tunda baka so. Shikenan, yanzu ki zaro min 20,000, zan yi tafiya gobe. Jikinta na ruwa ta shiga ɗakin ta irgo kuɗin ta kawo mishi. Karɓa ya cikin murna ya ce, "My love, na kusan yin kuɗi, ina yin kuɗi zan biya miki aikin haji, ke ma ki more kuɗin yaronki." Yana gama faɗar haka ya ficewar shi. Amma me yasa kike damuwa da ni ne haka? Mansur ya tambayi Madura. Juyar da kanta ta yi bata bashi amsa ba, sai ma tambaye shi da ta yi. Amma mu wadda cousin sister ɗinka ce ko? Dan na ga kamar ku ta ɓaci. Tambayar ki na yi baki bani amsa ba, kika jefo min taki. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yaushe za ka Mina? Zan baka aike ka kai mu wadda."
Idan ka je sai ka bata labari na. Kada kan shi yayi cikin kowane kula ya ce, "Next month maybe." Kada kan shi yayi cikin kowane kula ya ce, "Wani watan kila." Daga haka ba su kuma magana ba har suka isa gidan shi, ta mika mishi basket ɗin ta juya abinta. Mamaki yake sosai, amma da yake ya san yadda mutanen suka kai kololuwa wajen mutuntaka, hakan ne yasa bai damu sosai ba. Yau ya kasance Juma'a, don haka da wuri muka shirya don ni ce da wanke-wanke. Kafin na fito har Mubina ta yi mun. Karyawa muka yi, Mubina ta riga ni fita. Ina gama saka hijab ɗina wani mugun fuska aka yi mun. Ban san lokacin da na yi zan faɗi ba, ya maza ya tare ni. Cikin kakkausar murya mai cike da tsantsar rashin mutunci ya ce, "Yau zan yi tafiya kuma zan dawo cikin dare. Ai ba sai na miki dogon turanci ba." Duk wannan maganar da yake idanuwa na a rufe suke, sannan jikina kyarma yake. Tsaki ya buga min sannan ya sake ni na faɗa a ƙasa. Fita yayi, wato idan na fahimce shi na zauna har ya dawo daga yawon daren shi. Da sauri na miƙe na fita ina goge kwallar da ke idanuwa na. Ko da muka taso makaranta, gidan ummanmu muka je. Rabewa ne a can gefe ina kallon yadda suke hira da Mubina. Ni kuwa sai satar kallonta nake. Ita ma kusan hakan, dan tun mutuwar Manaya na koma kamar 'yar farinta. Sannan tun asali babu shaƙuwa a tsakaninmu, sai dai kuma bai hana ta yi min komai kamar sauran 'yan uwana ba. Kawai kunya ta ce take ji. Haka muka gama wani mu har mijinta ya dawo muka gaishe shi, sannan ya yi mana nasiha sosai. Asalin mijinta abokin abbanmu ne. Ƙarfe 6 muka bar gidan. Tunda muka nufo gidan zuciyata ke tsinkewa. Haka na daure muka nufi gidan. Cincirindan 'yan sanda da sojoji ya sa mu tsayawa muka tambayi wani yaro da ya zo wucewa. "Awal, me ke faruwa a gidanmu?" "Yau me zai faru bayan ɗan jagaliyar gidanku sun je sun yi fashi a wani hotel a garin Abuja, shine aka zo neman shi. Waccan kakar taku ta hana a kama shi." Gaba ne a gigice, na san halin Hajja sarai. Muna isa ƙofar gidan ana fito da shi inda sojoji da 'yan sanda suka rufe shi da mugun duka. "Wayyo Allah, sharri aka yi mashi, wallahi ba halin shi ba ne sata. Ku ƙyale min jika na, kar ku kashe shi," in ji Hajja. Wani daga cikin 'yan sandan ne ya ɗauki ƙarfe ya maka mishi a tsakiyar kanshi. A take ya fasa ihu wanda ya sa wa mun faɗuwar gaba mai mugun ƙarfi har ina kwarewa. Juyawa ne na ga ya faɗi wanwara ƙasa. Kwalla ce suka ciko min ido, na shiga da sauri ina lalubar wayata zan kira Yaman. Cire wayar ne daga kwal na shiga kira, bugu biyu ya ɗauka, na ce, "Yaman," na kira sunan shi cikin kuka. Ya ce min dan ya riga ni sanin labarin abin da ke faruwa. "Wife, kar ki sake ki zuba min da ruwan ƙwallon ki kuma ki haɗiye min kukan kin nan. Na ruwanki da shi, me ya tsare miki da zaki zub da ƙwallo a kan shi? Kar na kuma ji ko na gani. Amma sun mishi dukan mutuwa fa. I gwara ya mutu kowa ma ya huta." Katse kiran ya baki ɗaya, sororo ne sororo ne ina kallon wayar. A waje kuwa yana zubewa ƙasa suka tattara suka watsa shi cikin motar. Ihuwa jagaka take don neman agaji, amma babu wanda ya dakatar da jami'an tsaron nan. Haka suka ja mota suka bar garin Mina baki ɗaya. Da ƙyar Hajja ta miƙe zuwa cikin gida inda matan gidan suka yi cirko-cirko. Kamar kazar da ruwa ya buga haka ta nufi ɗakin ta tana saka kafarta ta zube a gurin. A gigice aka yi kanta ana kiran sunanta, amma ina, tuni ta yi nisan kiwo. Ruwa aka shiga shafa mata, amma ina, kamar ba a shafa komai ba. Dan dole Hajiya uwa ne ta kira Baba Hamisu. Yana hanyar dawowa gida ya samu labarin abin da Na'im yayi. Yana isowa ya ɗauke ta zuwa gurin motar shi. A waje aka nufa asibiti da ita. Na'im kuwa Abuja aka nufa da shi, aka kai shi ofishin 'yan sanda inda suka watsa mashi ruwan kankara, sannan suka ci gaba da dukan shi tare da tambayar shi waye ya tura shi yin fashi cikin hotel ɗin. Duk uban dukan da suke mishi bai sa shi ya amsa cewa sata ya ba, asali ma ya amsa cewa an sa shi ne ya datse CCTV da ke cikin hotel ɗin. Bayan haka shi bai saci ko allura ba. Ganin iya abin da yake faɗa kenan kuma ya kafe akan maganar shi yasa suka ɗaure mishi hannu da ƙafa suka tsinduma kanshi a ruwa sosai. Kamar zai mutu haka suka fidda shi, sannan suka ci gaba da tsinduma shi suna bugun shi tunda ya ƙi faɗar wata amsa da za ta gamsar da su. A asibiti kuwa duk yaran Hajiya suka kwana. Da asuba sai ga abban Yaman. Bayan fitowa masallaci suka shiga tattaunawa, suna shiga ɗakin suka same ta farka. Tana ganin su su ɗin ta fashe da kuka. Duk suka yi tsuru-tsuru aka rasa waye zai mata magana. Shigowar likita ya duba ta, yana gama ya rufe sa abba da faɗa. Za su kashe ta don jininta ya wuce yanda ake so. Abin ya ɗaga musu hankali ainihin ruwa da allurar bacci aka saka mata. Sannan likitan ya ba su umarni akan su fice su bar ta ta huta.
Ba dan sun so ba suka fice, sai dan rashin kalmar da za su yi amfani da ita wajen lallashinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.